أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani a cikin karatunmu na watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2026 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuma insha Allah yau shine karatunmu na 30 cif cif, kuma shine ranar da mun kammala za mu yi addu'ar rufewa insha Allah. Da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa manni. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Na'am. Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala yana cewa ayahsibuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yashkurun. Ana maganar kafirai wanda suka kangare ma Allah, sun karyata manzannin Allah, shine Allah, amma kuma Allah subhanahu wataala ya ba su wadata, ya ba su yawan yaya, ya ba su abubuwa na duniya irin wanda suke son su samu a duniya. To shine Allah subhanahu wataala wanda wannan yana ƙara sa musu kangara, suna yi ma manzanni ma alfahari da cewa wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Sai su riƙa cewa manzanni, ai kun ga mu ma ko za a tashi ko ma za a tashi kamar yadda kuka ce mun fi ku yawan ƴaƴa, mun fi ku yawan dukiya, saboda haka mu ba za a yi mana azaba ba, ku da ba ku da ga su talakawa, ba ku da kaza, ba ku da kaza. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa wannan izgilin da suke yi, a ya hasibuna, shi wai suna zato annama numidduhum bihi min malin wa banin, abin da muke yawaita mu muke daɗa musu da shi na dukiya da yawan ‘ya'ya, muna daɗa musu dukiya, muna daɗa musu ‘ya'yaye da yawa. To suna zaton wai wannan abin da muka ba su nusari'u lahum fil khairati, suna zaton mu ne musu gaugawa ne cikin abubuwa na alkhairi. Sun ɗauka wannan wai alkhairi ne ake ba su, wanda ko an je lahira ma su suka fi kowa. Allah ya ce ba haka ba, bal la yashkurun, a'a ba su sani ba ne, ba su da fahimta. Ai ana ba su ƙara musu dukiyar ne da abin da suke so na duniya don sai ta ƙara kafirci. Istidraji ne Allah ke musu, ku yi ku gama ne a kama ku, ba wai ana muku ne don ana son ku, a'a ba za a yi muku azaba ba, alheri ake tura ku cikin shi, a'a ba wannan. Yawan ‘ya'ya da yawan dukiyoyi da ake baku tare da kuna kangare ma Allah, kuna yi ma manzanni baƙaƙen magana, kuna kakwai zaton wai alheri ne, a'a ta lalace Allah ke muku istidraji kenan, ku yi ku gama Allah ya kama ku. Allah ya kiyaye. Shi Allah aka subhanahu wataala yake kai la yuridu zalimi hatta idza akhadahu lam yuflitu. Allah ya daga ma zalimi kafa, yi ta zalunci, yi ta zalunci, har ya gama kamar ba komai, ya gama kamar ya fi kowa, an ba shi dama. Amma farar da Allah ya damƙe shi, abin ba kyau. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka Bayan Allah masu imani wanda suka san Allah suke gudun duniya, in sun gama Allah ya sako musu abubuwa na jin daɗi, suna ta walwala, ba wani rashin lahiya, ba wata matsala, komai na tafiya daidai, to sannan ne tsoro yake kama su. Anya kuwa wannan haka, wannan walwalar da ake samu ta daidai ce, ba Allah ya saka ma mutum talala ba ne dan ya je ya tabargazar da zai yi abu a kama shi. To suka ji tsoro bayan Allah in sun Allah ya saka musu abubuwa na duniya. Amma dai mumini mai imani, in ka ɗan yi walwala, wata ran a ɗan cafke ka, abin da kake samu wata ran ka rasa, wata ran a ɗan sa ma rashin lafiya, wata ran ka ɗan fafutukan wani abu ka rasa, kana samun matsaloli. To haka mumini yake, yau ya ji daɗi, gobe ya sha wahala, yau da lafiya, gobe ba lafiya, yau da walwala, gobe da talauci. To mu bayan Allah in suna zaune haka sun fi jin daɗi cewa ana yi ana taka musu burki kenan. Amma wanda kake Allah ya saka kawai ba taka burki, ya abin da ya ga dama, to akwai haɗari. Allah ya kiyaye. In Allah ya ayahsibuna anna ma numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum bil khairat bal la yash'uruna. Bas sani ba ne, bas fahimta ba, ba alhairi ake kara musu ba, an saka musu talala ne sai abin da suka ga dama a kama su baki da Allah ya kiyaye. Na'am.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Na'am.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Na'am.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Na'am.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلت قلوبهم أنهم إلى ربهم راجعون.
Wajilat. Ulaika nake son ka kai.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Allahu akbar. Shine ƙarshen mahallin karatu. Allah subhanahu wataala ya ce innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, waɗanda suke masu jin tsoro, masu makyarkyata saboda jin tsoron ubangijinsu, masu imani masu tsoron ubangijinsu har suna makyarkyata saboda jin tsoro. Innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladina bi ayati rabbihim yu'minun, waɗanda suke masu yin imani da ayoyin ubangijinsu, wato imani ƙari akan imanin da suka yi, ma'ana masu kyakkyawan imani bayan sun yi imani kuma suna kyautata imaninsu da yin ayyuka masu kyau da ƙaurace ma abubuwan duk da Allah subhanahu wataala ya hana. Walladina hum bi ayati rabbihim yu'minun walladina hum bi rabbihim la yushrikun, waɗanda ba sa shirma ubangijinsu shirka, ba sa shirka da ubangijinsu, suna bauta mai shi kadai. Ita shirkar nan da Allah yake cewa ba sa shirka, malamai sun ce shirka kala uku ce. Ɗaya tana hidda mutum musulunci, ɗaya tana hana mutum zama cikakken mumini, ɗaya tana hana mutum zama a maƙamul ihsan. Shirka ta farko, duk wanda ke bauta ma wani Allah kai tsaye, ko yana bauta ma Allah tare da wani, ko yana bauta ma wani gunki, ko mutum ne, ko itaciya ce, ko teku ce, ko menene, yana bauta ma wani abu ne ba Allah ba, to wannan shirka ya mutu bai bari ba dan wuta ne har abada, Allah ya kiyaye. To akwai kuma shirka, wannan ita ce shirkul akbar. Akwai kuma shirkul asghar, karamar shirka. Ita wannan ba ta mai da mutum kafiri, amma dai tana hana shi zama cikakken mumini. Misali kamar riya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce masahabban shi iyyakum, koko yana ce mana iyyakum wa shirkal asghar, kashedun ku ina hana ku yin karamar shirka. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, menene karamar shirka? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce arriya, riya, riya ita ce karamar shirka. Ma'ana kana yin aikin Allah ne kake yi, amma kuma kana yi kana kallon wani, kana yi kana tunanin wani, ko ya ganka, ko ya yaba maka, ko ya gode maka, ko ya ce ka iya. To riya kenan ai ko? Ita ma shirka ce karama, saboda ai so ake kai shi dan Allah kai tsaye ka samu ikhlasi. Don ba ikhlasi ka zama mai riya, kana yi ma Allah karamar shirka, amma dai bata mai da kai kafiri ba, ta dai mai da kai ba cikakken mumini ba. Sannan kuma akwai shirkun akhfa, shirka wanda ta fi boyuwa, boyayye shirka wanda wannan rabuwa da ita sai an yi da gaske, ba kowa ke iya rabuwa da ita ba.
Akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ashirku fi ummati akhfa min dabibin namlati fil lailatin zalma'i ala sakhrati samma. Shirka cikin al'umma ta tana ɓoye, boyuwarta ya fi ta tafiyar tururuwa akan wani dutse mai santsi kuma a cikin dare mai duhu. Ya za ka yi ka ji ƙaran tafiyar tururuwa cikin dare mai duhu akan dutse mai santsi kuma tafiyar tururuwa, ya za ka yi ka ji ƙaranta? Ko da rana ma za ka ji ne? Ka gani ko karmami ta hawa ba da wuya ka ji ko? To saboda haka akwai boyayyen shirka wannan wanda ba kowa ke iya rabuwa da ita ba. To irin wannan su ne bayan Allah su baya suke ake zuwa a yi sai da yawan zikiri da yawan goge zuciya da tarbiya ta gaskiya wanda mutum zai rabu da komai a zuciyar shi ya zama Allah kaɗai yake tunani da ayyukan Allah. To Allah subhanahu wataala ya raba mu da su baki ɗaya. Yau to shine hawa uku na shirkoki, amma mafi yawa da an ce shirka wannan babbar ta kafirci ita aka fi magana saboda ita ce tafi kowanne haɗari. Allah kiyaye. Wallazina hum bi rabbihim la yushrikun wallazina yutuna ma atau wa qulubuhum wajilatun, waɗanda suke bayar da abin da suka ba da na aiki ko na ciyarwa ta alkhairi, suna ba da ayyukan da suke badawa, amma kuma qulubuhum wajilatun, zukatansu suna masu jin tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, saboda sun tabbatar za su koma wajen ubangijinsu. Suna aikin amma suna jin tsoro. Nan gurin akwai hadisi sai tuna Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, to waɗannan suwa ake nufi? Su ne waɗanda suna aikata sabo, suna yin shan giya ko suna sata ko suna zina, amma kuma suna jin tsoron Allah a zuciyarsu in sun yi abu. Annabi ce a'a, ba haka ba ne, ba haka ake nufi ba. A'a, bayan Allah wanda suna bauta ma Allah ka'in da na'in, suna aikata aikin alherin ka'in da na'in, amma in suka yi aikin alherin to kuma duk da haka suna ɗar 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 ko sun yi daidai ko Allah ya ansa ko Allah bai ansa ba, to suna dai fatan Allah ya ansa, amma dai zukatan suna jin tsoro ko kila ma aikin ba daidai suka yi shi ba. To su ake nufi. Ga aikin ana yin alkhairi amma kuma ana yin ɗarɗar haka. To haka aikin haka bayan Allah subhanahu wataala suke, kamar yadda sahabban manzo Allah suke. Ai kaga wasu ma annabi ya tabbatar musu kai dan aljanna ne, wani ma dan aljanna ne, amma kuma tare da haka sun fi kowa taka tsantsan da jin tsoron kada su yi wani abu wanda Allah zai kama su. Wannan shine kana aikin mutane suna aikin alkhairi, suna bin hanyoyin Allah da kyau gwargwadon iko, amma kuma suna cike da jin tsoron ko sun yi daidai ko ma na kuskure ko koya abun yake ko na yi wani abu wanda zai hana Allah ya ansa, amma kuma kullum cikin yi suke. To su ake nufi wallazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Suna bayar da abin da suke badawa na ayyuka na alkhairi, amma kuma tare da haka zukatansu suna jin tsoron koyaya koyaya, saboda sun san za su koma wajen ubangijinsu. Na'am, wa ulaika ko?
نعم.
To waɗannan masu irin waɗannan sifofin tun daga wancan innal ladina min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladina bi ayati rabbihim yu'minun wal ladina bi rabbihim la yushrikun wal ladina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Allati ulaika, waɗannan masu irin wannan halayen da ayyukan, yusari'una fil khairati, su ne waɗanda suke rige-rige suke gaugawa zuwa ga ayyuka na alkhairi, su ne wanda alkhairi yake tahowa wajen su kuma. Wa hum laha sabiqun, kuma su ne masu rigan kowa zuwa ga abubuwa na alkhairi. Amma ba waɗancan waɗanda suna ta kafirci amma ana ta ba su jin daɗin duniya, dukiya da ‘ya'ya da abin da suke so ana ta ba su, suna ganin kamar ba komai, su an turo musu alkhairi. A ba suke tare da alkhairi ba. Masu irin waɗannan sifofin ga tsoron Allah, ga imani, ba su yi ma Allah shirka, aikin alheri suke, amma duk da haka zuciyarsu na ɗarɗar ko an ansa ko ba ansa ba. Waɗannan ula'ika yusari'una fil khairati, wannan su ne suke gaugawa suke rige-rige zuwa ga ayyukan alkhairi. Wa hum laha sabiqun, kuma su ne masu tsere ma mutane zuwa ga alkhairi din. Allah ka sanya mu cikin su.
آمين.
Na'am.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Allahu akbar. Kuma ayyukan nan na alkhairi da Allah subhanahu wataala ya ce ayi, Ba wasu masu wahala ba ne. Duk aikin da Allah ya ce a yi, ya ce wala nukallifu nafsan illa wusaha, ba mu kallafa ma rai wani aiki illa wusaha, sai gwargwadon abin da yake za ta iya yi na ikonta. Duk aikin ibada Allah bai dora ma wanda baka iyawa ba. In ya ce ga abin da za ka yi, in ma ka samu wata lalura sai a ce to an sassauta ma, yi kaza. In ka kasa wannan a ce to yi kaza. Kamar misali yanzu, ai sallah ita ce a azamul ibadati ko? Sai zamana ga yadda aka ce ai sallah, a tsaya, ai karatu, ai ruku'u, ai sujada, a dago, a koma a gama ko? To sai zamana baka yin iya tsayuwa, sai aka ce ka zauna, ka yi a zaune. Baka iya zama, aka ce ka jingina. Baka iya zama a jingine, aka ce ko a kwance ne ka yi ta. A'a, baka da lahiya, rigingine kake kai nan asibiti ana jinyar ka, in dai hankalinka na nan, Allah bai ɗauke ma sallah ba. Amma bai ce sai ka yi ta irin ta masu lahiya ba. A rigingine din ko a rubda cikin nan, in dai hankalinka na nan, za a ce ma lokacin sallah ka fahimta, to ka yi ta iya yadda ta samu. Ko kai dai za ka nuna Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, ka yi ta haka. Alwala da ruwa aka ce ai, in ka rasa ruwa kai taimama. Ga nan Allah subhanahu wataala ya aje ƙasa ko ina, da ka buge ta sai kai ta abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-turabu wudu'ul mu'mini wa illam yajid ma'a 7 sinin ne ko nawa, shekara nawa ambata. Ƙasa ita ce abin alwalan mumini. In mutum bai samu ruwa ba ko shekara nawa ne, sai ya ta bugun ƙasa yana taimama yana sallar shi, ko janaba ke jikin shi, saboda Allah ya sauƙaƙa komai, bai dora ma abin da baka iya ba. Ba a ce in ga alwala ta zo ba ruwa, a ce to dole duk inda ruwa yake sai ka nemo shi sannan kai sallah, in kuma baka yi ba za a kama ka da laifi. In kaga an dora ma abin da baka iya, to sai Allah ya ce a in ba ruwan yi taimama. Ko ba ka da lahiya, to yi sallar yadda ta samu. Ba a sauƙaƙa ma ba. Azumi ya zo, ban da lahiya, ban iyawa, to sha. Radda Allah baka lahiya kaji kana iyawa, rama. Duk wannan ba sauƙi ba ne. Wala nukallifu nafsan illa wus'aha. Ba mu kallafa ma rai wani aiki na ibada sai gwargwadon abin da za ta iya. Wanda ba za ka iya ba, Allah dama bai dora maka shi ba. To shine ayyukan da za ka yi ta yi na alkhairi wanda za ka samu yarda Allah, ka zama cikin yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Aha. Waladaina kitabun yantiqu bil haqqi wa hum la yuzlamun. Sannan akwai wani littafi a wajen na kowa, yantiqu bil haqqi, wanda wannan littafin yana huruci ne da gaskiya, wa hum la yuzlamun. Su bayan Allah ba a zalunta su. Ma'ana kowane mutum akwai aikin shi a rubuce wajen Allah, na alkhairi wanda ba na alkhairi ba, mai kyau da mara kyau suna nan rubuce. Kuma shi littafin yantiqu bil haqqi, yana magana ta gaskiya. Kaga wannan mubalaga ce ai, in an yi rubutu rubutu ai magana ne. Yau in ka karanta takarda ai zaka ce ga abin da takardar nan ke cewa, ko takardar ke magana, ai wanda ya rubuta takardar shi ne ke magana. To shine wala da na kitabun, muna akwai littafi a wajen mu na kowane bawa, yantiqu bil haqqi, wanda littafin yana hukunci ne da gaskiya, baya rubuta ma abin da baka yi ba na laifi. Baka yin aikin alhairi ya zama bai rubuta ba, yana nan. Wahum la yuzlamun, ba a zaluntar bayi. Kowa zai ga abin da ya aikata, in khairan wa in ghairu. Na'am.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce bal qulubuhum min fi gamratin min hadha. Ba haka ba, su kafirai zukatansu duk suna cikin rafkana min haza, daga wannan, ba ruwansu da wannan. Su zuciyarsu kawai ta rafkana, inda suka tunkara na batacen suka tunkara kawai. Bayan wannan kuma sun rafkana ga barin abin da Allah yake faɗi. Walahum a'malun min duni zalik, suna da wasu ayyukan ma marasa kyau bayan kafircin, kuma suna da ayyuka marasa kyau wanda ba su kai ma kafircin ba. Hum laha amilun, wanda suke ta aikatawa. Kafiri yan babban laifi kafirci, ai ma Allah shirka ko?
To duk wanda ya kafirce ma Allah ai ya gama babban laifi. To akwai kuma laifuka wanda ko mutum na da imani ya yi su laifi ne. To su kafirai shi Allah ce suna da bayan kafircin ko suna da wasu ayyuka wanda ba su kai kafircin ba. Ƙari ne akan kafircin su kenan. Wani kafiri ne amma azzalimi ne, mazinaci ne, mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne, kaga ya ƙara ka sabon Allah da yawa akan kafirce shi. Allah ya kiyaye mu. Walau a'malun min duni zalik hum laha wani kuma a kafiri ne shi ka illa shi dai kace shi kafiri ne, amma in ka duba wajen halayya, wajen mu'amala da mutane, wajen abu ayyuka na alheri, yana da tausayi, yana da taimakon mutane, yana da sada zumunci, yana da zumunci, yana da sada zumunta, yana tausaya ma bayan Allah, yana ba da kayan shi ga bayan Allah. Kaga yana da hali mai kyau, amma kuma babban tunda yana da babban laifi kafirci, ai kaga duk aikin banza ne. To wani kuma ga kafircin kuma ga mugun hali da miyagun ayyuka bayan wannan. Allah ya kiyaye. Ya shi ne Allah subhanahu wataala ji wanda kuma a'malu min suna da wasu miyagun ayyuka kuma da suke aikata laha amilu, wanda suke aikata min duni zali, wanda ba su kai kafircin ba, ga kafircin kuma ga miyagun ayyuka. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
نعم.
Hatta idza
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
La taj'al.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Qad kanat.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. مستكبرين به سامرا تهجرون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi, har sai lokacin da muka kama majiya daɗin su da azaba, wanda suke ganin su ne majiya daɗi kamar sun fi ƙarfin Allah, ba abin da za a yi musu. To da muka kama su da azaba, in a duniya ne muka kama su da rashin lafiya ko da wata baƙar yunwa ko da wani tashin hankali da ya fi ƙarfinsu, idza hum yaj'arun, sai ka ji su kuma suna ta kururuwa suna neman ɗauki. Sai su ta kururuwa, su ta ihu suna neman a taimaka musu. To sannan ne sai ka ji suna kiran Allah. Da ko sun watsar da al'amarin Allah, amma da zarar an kama su da wata azaba sai ka ji suna ta kururuwa suna neman agaji. Allah ya ce ina, ko kuma a in lahira ne aka dange su da azaba, ko a duniya ma an dange su da azaba za su yi kururuwa suna neman ɗauki, ba wanda kuma za su kira sai Allah ko? To balle lahira an aka kama su da azaba za su ta kururuwa suna neman a taimake su. Allah sai ya ce la taj'al yawma, kada ku yi wata kururuwa a yau kuna neman ɗauki, ba za ku samu ɗauki ba. Innakum minna, inna la taj'al yawma innakum minna la tunsarun. Ku daina wani kururuwa kuna neman ɗan agaji yau a nan wajen mu ba wanda zai iya taimakon mu, tunda har kuka kai matsayin mun kama ku da azaba ba ku gane kuka gyara ba, to kuma daina wata kururuwa, ba wani wanda zai iya kawo muku ɗauki a nan wajen mu. Innakum minna la tunsarun. Abin da yasa ba za ku samu ɗauki ba, babban laifin ku, kad kanat ayati tutla alaikum, ayoyina sun kasance ana ta karanta muku, Allah ya ce kaza, Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce a bar kaza, ana ta gaya muku, ana ta kira ku. Amma fa kuntum ala aqabikum tankisun, sai ku kasance tankisuna ala aqabikum, kuna masu juyawa akan duga digin ku. Ma'ana maimakon an kira ku ku taho zuwa ga abin da Allah ya ce, sanda aka kira ku sai ku juya, ku juya baya, shaida cewa ba ku yadda ba kenan kuma ba za ku karɓa ba. Fa kuntum ala aqabikum tankisun, sai ku kasance kuna juyawa akan diga digin ku, ma'ana ba ku karɓa, ba ma ku saurari abin da ake gaya muku. To saboda haka ne mustakbiri nabi, kuka zama masu girman kai game da wannan alqur'ani da ake karanta muku. An karanta muku ayoyin mu sai ku yi ta girman kai. Samiran tuhjaru, sai ku zo ku yi ta hira, tuhjaru, kuna maganganun banza. Ku yi ta hira game da alqur'ani da ayoyin da ake gaya muku, kuna ta tuhjaru, kuna ta maganganun banza. Ai sihiri ne wannan, ai mahaukaci ne, ai hauka ne, Ai kirkira ku ta gaya ma manzanni maganganun banza da littafin Allah, ku ta gaya mai maganganun banza. To dalilin da yasa yau mun kama ku da azaba, ba kuma wanda zai taimake ku a wajen mu. Kad kanat ayati tutla alaikum, kad kanat ayati tutla alaikum fa kuntum ala aqabikum tankisun mustakbirina bi samiran tuhjarun. Ana cewa tuhjarun, ana karantawa tahjurun ko? Akwai kirawoyi guda biyu ko uku a gurin. Samiran tuhjarun, samiran tahjurun ana yi. Ma'ana dai kuna maganganun banza game da Alqur'ani, game da ayoyin Allah da ake karanta muku. Ba ku karɓa ba kuma ba ku yi shiru ba, kuna ta maganganun banza. To shi yasa radda muka danke ku da azaba ba wanda zai taimake ku duk kururuwar da za ku yi. Yawa, to sun miƙe. Akwai jama'a, yau ne ƙarshen tattara wannan abubuwa da ake ansa na gidauniya domin tallafin marayu da kuma wasu gajiyayyu da ake yi. Saboda haka ga masu ansan nan ma yau sun miƙe, ba su bari an kusa tashi ba, dan yau ne ƙarshe. Da an tashi nan kuma duk waɗanda za a ba an kira su, wanda Allah ya sa ya tsaya sai abin da za a yi. Saboda ƙurewar lokacin sallah ba wasu kaya za a ba da ba, kuɗaɗe za a sa a yan kowane maraya a bashi ya je sai abin da yake buƙata. Insha Allah yau ne za a gama an sa, yau kuma za a rarrabar da su insha Allah. Shi yasa muka yi fatan za mu samu miliyoyi da yawa idan a tara a rarraba su da yawa. Yana da kyau ka yi aikin alhairi kuma ka amfanar da wani. Allah subhanahu wataala yana son duk in kai alheri da zai amfane ka, to kuma ka haifar da wani abu wanda kuma zai taimaki wani wanda shi ma mabukaci ne, ya amfana da irin abin da kake yi, ko na aljihunka ko na ƙarfinka ko na abin da kake iya yi. Kowa ya shiga cikin wannan alhairin kenan, wanda Allah ya sana da iko ya ba da, wanda ma bai da iko bai ba da ba, kyakkyawan niyyar shi za ta zama mai alheri insha Allah. Kuma da fatan Allah ya bashi shi ma wata ran ya ba da. Sai a dan ƙara ƙoƙari a dan faɗaɗa dan a yi abin da kauri sosai. Allah ya mana muwafaka. Malam, mu je karatu.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين؟
Allahu akbar.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون؟
Na'am.
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allahu akbar. A kace me?
أفلم يدبروا
Afalam yadabbaru alqawla? Shin wai su kafirai da in an karanta musu ayoyin Allah na Alqur'ani sai su juya baya, ko kuma sai su riƙa yin maganganun banza akan ayoyin Alqur'ani? Afalam yadabbaru alqawla? Shin wai ba su bibiyi maganar da ake gaya musu ba ne? Su yi tunani, su ga me ke cikin maganar, su gane cewa wannan maganar ta fi ƙarfin mutum, ta Allah ce. Ya kamata su yi tunani. In mutum ya yi tunani cikin Alkur'ani, yana da basira, yana da hankali, zai gano abubuwa da yawa. Shi Alkur'ani tadabburi yake so. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ko kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Allah ya saukar da Alqur'ani dan ai tadabburi. Wanda ya tadabburi cikin Alqur'ani, ya san abin da Alqur'ani ke cewa, to ko bai imani da shi ba, jikin shi zai yi sanyi, ya gane cewa wannan ya fi ƙarfin mutum. Ya aka yi da kafiran farko, su Walid ibn al-Mughira, sun haɗa shawara, an naɗa wani daga cikin manya-manyan kafiran nan ya je wai ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu maganganu. Ya je ya gaya mai Annabi sallallahu alaihi wasallama in mulki yake so a bashi mulkin garin, idan dukiya yake so a tattara mai dukiya, ya fi kowa dukiya garin nan. Saboda su abin da ya dame su dai ya daina faɗin wannan abubuwa da sukan kuma kansu da sauransu. Ƙarshen maganar banzar, wai in kuma lalura ce, wani aljani da ya shafai ko kuɗinsu za su ƙare, za su yi neman mai magani. Aka zo ƙaton kafiri ya zo gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ko ba, ya ce a duk ba haka abin yake ba, saurara ka ji. Sai Annabi ya fara karanta mai Alqur'ani.
Ya fara karanta mai Alqur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim tanzil min arrahmanir rahim. Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Bashiran wa nadhira fa a'rada aktharuhum fa hum la yasma'un. Fa qalu qulubuna fi akinnatin. Annabi ya tattahiya, ya tattahiya. Tun yana zaune sai ya kishingida. Sai ya dafa hannu. Sai ya zuguri yana ta sauraron annabi. Jikin shi ya mutu, ya ji tun da shi balarabe ne, yana fahimtar abin da Alkur'ani ke faɗi. Ya tabbatar kuma ƙwararru ne wajen shirya kowace irin magana. Ya san cewa wannan magana ta fi ƙarfin mutum. Har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai inda ake cewa fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati 'adin wa Thamud. Sai ya tashi ya zabura ya dafe bakin annabi ya ce dakata Muhammadu, dakata haka. Yadda bakin nan naka baya ƙarya, in ka fara kiran azaba yanzu ta zo, bari haka nan ya isa. Ya yi tadabburin Alƙur'ani duk da bai imani da shi ba. Shikenan ya ce to kaji ni duk ba abin da ka zo da shi duk ba shi ba ne, ni kaji abin da nake akai sako ne na Allah. Sai ya tafi haka jikin shi a sanyaye. Ana hango shi, waɗanda suka naɗa shi ya je manya-manyan kahiran Makka. Aka ga ya taho jiki a sanya, aka ce kai, wannan ga alama ya dawo da fuskar da ba ita ya je da ita ba fa. Aka jikin shi je ya sanyi. Ya zo aka ce to yaya? Ya ce kai, bai ma iya cewa komai. Ce kun gani ina ganin Muhammadin nan mu ƙyale shi. In ya ci nasara ai ɗanmu ne, mu muka ci gaba. In kuma abin nan nashi ba gaskiya ba ne, ya je can wani guri wasu su yi mana maganin shi, amma dai mu ƙyale shi. A kai aka ce ya baka cin hanci ne? Ce a'a, ni kamar ni za a ce an ba cin hanci kuma ya fusata. To menene? Ce kun gani abin da yake karantawa ɗin nan, saman shi akwai ‘ya'ya, ƙasan shi akwai ni'ima. Kam ya ta siffanta Alƙur'ani da sifofi masu kyau. Aka ce a kai dai ya baka cin hanci, dai ya baka cin hanci. Sai kuma ya fusata kamar shi a ce Muhammadu me yake da shi da zai ban cin hanci? To menene? To aka kai aka juya aka juya dai, ya ce to wannan abin da yake faɗi waƙa ce? Ya ce a ba waƙa ba ce, mu muka san waƙa, ba waƙa ba ce, sihiri ne. Ya ce ai ce a ba sihiri ba ne. To shi ya ƙirƙiri abin shi. Ya ce a kai, wannan ya fi ƙarfin ƙirƙirar Muhammadu. To menene? Ka zo duk ka ruɗe daga ka je gurin shi ka kaza. Ya ce to tunda kun ce haka, shi abun da Muhammadin nan ke duk abubuwan da kuka faɗi ba waƙa ba ne, ba sihiri ba ne, ba bokanci ba ne, duk mun san wannan. Amma dai ya ɗan fi kama da abu ɗaya, ya ɗan fi kama da a ce sihiri ne. Da kun ga yana raba tsakanin miji da mata, yana raba tsakanin ɗa da uba, aka ce to so sihiri, to a ce sihiri ne, sihiri ne. To ya ka tsaya a nan, amma an san fa ba sihirin ba ne. Saboda me? Saboda ya yi tadabburin Alƙur'ani, ya gane cewa wannan maganar ba ta mutum ba ce, ta Allah ce. Saboda ya balarabe ne tatacce, ya san abin da Alƙur'ani ke faɗi, amma dai ya imanin ne Allah bai bashi ba duk da haka. To shine Allah subhanahu wataala ke cewa afala yadabbaru qawla afala
نعم، قبل أن يدبر القلب.
Afalam yadabbaru qawla, shin wanda suke ƙaryata Alƙur'anin nan suna ganganu a banza akan shi, afalam yadabbaru qawla, ba su bibi maganar da Alƙur'ani ke faɗi wani? In mutum mai hankali ya bibiye ta, ya san cewa ta fi ƙarfin mutum, sai dai Allah Ubangijin da ya halicci mutum. Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, shin koko shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da wani abu ne wanda abin da bai taba zuwa ma iyayensu can da kakansu na farko ba? Ya zo musu da wani sabon abu ne wanda ba a taba zuwa ma iyayensu da kakanninsu ba? Ai suna da labarin Allah ya aiko annabawa, suna da labarin Allah ya saukar da littattafai, ko ba kan shi farau ba, kamar yadda yake cewa qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Ka gaya musu ya zo ka ce ai ba ni ne na farko a cikin manzanni ba, balle ku ce na zo da abin da ba a taɓa zuwa da shi ba. Allah ya aiko manzanni da yawa, ya aiko littattafai da yawa. Ba abin mamaki ba ne in yanzu ya ƙara aiko ni, ya aiko ni da wani littafi ko? Shine ya ce am ja'ahum ma lam yati aba Umar, ko a'a sun ki karɓa ne wai saboda ya zo musu da abin da ba a taɓa zuwa da shi ba ga iyaye da kakanni.
Am lam ya'rifu rasulahu, wai to me ya hana su yi imani da Alqur'ani? Am lam ya'rifu rasulahu, ko ba su san manzon nasu ba ne wanda aka aiko musu? A'a, sun san shi, gaban su aka haife shi, sun san iyayen shi, sun san kakannin shi, sun san nagartar shi, sun san gaskiyar shi, sun san amanar shi, sun san kirkin shi. Su ma da kansu suka sa mai Muhammadul Amin saboda kyawawan halaye da riƙon amana. Shi ne yake da to me hana su karɓa? Am lam ya'rifu rasulahu, ko da ba su san manzon nasu ba ne, wa hum lahu munkirun, shi yasa suke yi mai musu da ya faɗi su ce ƙarya ne. Am yaquluna bihi jinna, ko kuma a'a suna faɗin cewa wai akwai cuta hauka tare da shi. Duk suna faɗin wannan, cewa suke wai yana da akwai hauka tare da shi. Am yaquluna bihi jinna.
Bal ja'ahum bil
Allah ya ce a'a, duk ba wannan ba ne, duk kama kama suke yi. Bal ja'ahum bil haqqi, kawai dai ya zo musu ne da gaskiya tantagaryarta, amma kuma wa aktsaruhum lil haqqi karihun. Duk shi ne gaskiyar magana, ba su san shi ba, ba su tadabburin Alqur'ani ba, ba sun san shi da hauka ba ne. A'a, ƙarshen magana dai ja'ahum bil haqqi, manzo ya zo musu da gaskiya, su kuma wa aktsaruhum lil haqqi karihun, su kuma mafi yawan su ba su san gaskiya. Ka gani, in mutum bai san gaskiya, kowa ya zo mai da ita ai karyatawa zai ko. To ƙarshen magana dai su ba su san gaskiya, ko manzon Allah ya zo musu da gaskiya, shi yasa suke karyata shi, su ce mai mahaukaci, su ce mai mai sihiri, su ce mai boka. Wannan duk ba za ta hishe su ba, Allah zai kama su. Walau ittaba al-haqq.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن، بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكر ربهم معرضون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce so suke abi abin da suke so ne, su ba su son gaskiya wanda ta zo daga Allah. Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, ai su da gaskiya za ta bi irin soye-soyen zukatansu, ya zama na irin abin da suke so shi gaskiya take bi, ba su za su bi gaskiya ba. Ai la fasadatis samawati wal ardu, da sama da ƙasa nan duk sun wargaje. A ce abin da kafirai ke so na san zuciyarsu shi za a bi, ba abin da Allah ya faɗa na gaskiya ba, sama da ƙasa duk ta wargaje. Ai su abin da suke so a ce Allah ba ɗaya ba ne, allolin ma da yawa ne. Wannan zai yiwu? Ba nan Allah ke ce mana law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata ba? Da akwai wani Allah bayan Allah, a ce su biyu ke mulki ke allantaka, ai da sama da ƙasan sun wargaje. Yanzu ba gashi ƙasa da ƙasa ne kawai ba, wancan shugabanta daban, wancan shugabanta daban, amma sai a ta gwamza yaƙi, a ta kashe-kashe, a kasa zaman lafiya ko? To ina ga a ce Allah da yake da sama da ƙasa da komai, a ce to ba shi kaɗai ba ne. Da wata ɗan rigima ta ɓalle, a jiha an ƙona duniyar baki ɗaya. To shi da gaskiya za ta bi abin da soye-soyen zukatan kafirai suke yi, ai da sama da ƙasan duk za su wargaje. Wa man fihin, da ma duk wanda ke cikin sama da ƙasan zai hallaka, zai lalace, saboda an bi son zuciyar da kafirai suke so, wanda kuma son zuciyarsu ba shine gaskiya ba, ba shine zai dawwamar da abubuwa yadda suke ba. Allah ya kiyaye mu. Bal atainahum bi dhikrihim, Allah subhanahu wataala ce kawai mun zo musu ne da Alqur'ani da addini wanda zai zama zikiruhum, ɗaukakar su ana cikin shi. Bal atainahum bi zikrihim, mun zo musu da abin da zai zama ɗaukaka gare su, wanda in sun riƙi Alƙur'ani, sun riƙi musuluncin nan da yaran su aka saukar da shi, zai zama musu ɗaukaka. Amma kuma fahum an zikirin rabbihim, fahum an zikrihim muridun, amma kuma sai suka zama masu kau da kai game da abin da zai zama musu ɗaukaka. Ina ɗaukakar da ta wuce ka ce ni Balarabe ne, kuma Allah ya saukar da littafin da ya fi kowane littafi da harshen Larabci? Akwai ɗaukakar da ta wuce wannan? Ina ɗaukakar da ta wuce ka ce ni Balarabe ne, kuma manzon ƙarshe wanda Allah ya fi so, ya fi girmamawa, ya fi kowa daraja, shi ma Balarabe ne ɗan uwana? Akwai ɗaukakar da ta wuce wannan?
Ka ce kuma garinmu Allah ya aje ɗakin shi wanda duk duniya nan za a zo a ziyarci ɗakin Allah. Kuma garinmu aka haifi wannan manzon, garinmu aka saukar da wannan littafin. Akwai ɗaukakar da ta wuce wannan? Allah ce atainahum bi dhikrihim fa hum an dhikrihim mu'ridun. Mun zo musu da abin da zai zama musu ɗaukaka a duniyar ma, in ma ɗaukakar duniyar suke so, abin da zai zama musu ɗaukaka, in kuma sun riƙe shi su samu har ta lahira. Amma kuma su masu kau da kai ne ga barin abin da zai zama ɗaukaka gare su. Allah shi kiyaye. Na'am.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce wai su wannan kafirai da ake ta jawo hankalinsu ana gaya musu alqur'ani suna bujirewa sun ƙi karfa. Am tasaluhum kharjan. Duk wannan istifhami ne na inkari. Am tasaluhum kharjan. Ya Rasulullah, ko ka tambaye su wasu baka wani lada ne kafin ka karantar da su alqur'ani ka gaya musu? Ai baka tambaye su, wai ma'ana ai baka tambaye su su baka lada ba ko? Duk manzon da ya zo ba yana cewa qul ma as'alukum alaihi min ajr ko in ajriya illa ala Allah. To ko ka tambaye su harjan ne, wani haraji da za su riƙa baka in ka karanta musu alqur'ani, kowa ya kawo kaza kaza. Ai baka tambaye su ba. Kharaju rabbika khair, sakamakon da ke wajen Ubangijinka zai baka wanda ya aiko ka shine mai alhairi, shi yafi alhairi a wajenka. Baka ce su baka ko taro ba. Wa huwa khairur raziqin. Allah subhanahu wataala shine fiyayyen masu ba da arziki. Baka tambaye su komai balle su ce ai abin da yasa muka kiyansa ya ce sai kowa sai yayi karo karo an ba da kaza, shi yasa mu wannan abin da za a ba da din yayi mana nauyi, shi yasa ba mu ansa ba. To ba ai haka ba. Abin da Allah ne zai biya ka, shi kuma Allah shine fiyayyen masu ba da arziki. Na'am.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Na'am.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Lalle kai ya Rasulullahi kawai kana kiran su ne zuwa ga tafarki madaidaici, a kadaita Allah shi kadai, a bauta mai shi kadai, a bi umarnin shi, a kiyayi abubuwan da ya hana. Abin da kake kiran su akai kenan. Wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Maimakon su ansa kuma, su kuma abin da yasa suke jayayyar da kai, wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati, su kuma waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba, lanakibuna ana sirati, su kuma suna masu kaucewa ga wannan madaidaicin hanyar da kake kiransu zuwa gare shi. Kana cewa ga hanya nan su zo su bi, su kuma saboda ba su yi imani ba suna kaucewa su bi wani waje inda ba nan kace su bi ba. Shine kawai. Amma duk wani abu da za a ce ko saboda kaza suka kiyata, saboda kaza suka kiyata, a'a, duk babu. Abin da kawai yasa ba su yarda ba, ba su san gaskiya. In ko mutum ya zama bai san gaskiya, to zance ya lalace. Ko malami ne ya sani ga imani ga ilimi, in ya zama wani mutum bai san gaskiya, yana ji yana ganin ta kirikiri zai kauce mata. Ko ba haka ba ne? In aka ce mutum bai san gaskiya sai ta dace da ra'ayin shi da yadda yake so, to kowa ya zo da gaskiyar sai ya san yadda ya kauce mata. To su waɗannan kafirai haka suke, kana ƙoƙarin ɗora su kan tafarki madaidaici, su kuma suna kaucewa daga wannan tafarkin da kake ƙoƙarin ɗora su a kai, su bi hanyar da shaiɗan ke kiransu. Allah ya kiyaye. To, walau rahimnahu.
Na'am.
Muna da sauran minti ya kai 20.
20.
To, ina da kamar nan za mu kwana.
Wata ko cika yin tambayoyi.
Sai shi kenan, tun da rihewa ne yau mun zo kan wani nisbi, ina ganin sai mu ɗan sassauta karatun mu tsaya a kan shi ko?
Na'am.
Eh, Allah subhanahu wataala na ta kwankwasa kafirai kan cewa me ya hana su imani, kaza ne ko kaza ne ko kaza ne. A'a, duk ƙarshen magana duk abubuwan ba su ba ne, kawai su ba su son gaskiya, ana kiransu zuwa gaskiya ne suna kaucewa, shi yasa duk suke abin da suke yi. Amma ba su da wata hujja. Duk wanda ya kangare ma Allah to bai da wata hujja ya ce ai ni abin da yasa ban yadda ba kaza ne. A baka da wannan hujja. Abin da yasa ni ban yadda da manzo ba kaza ne, ƙarya kake, ba wannan hujjar.
Duk wata hanya da zaka bi, Allah ya yanke hanzarinka. Allah ke da hujja a kanka, kai baka iya samun hujja akan Allah. Qul falillahi alhujjatul baliga walau sha'a la hadakum ajma'in. Allah shi ke da hujja mai isarwa akan dukkan bayin Allah. Saboda haka da Allah ya so sai mai da kowa shiryayye, amma yadda ya shirya abin shi haka yake gudana. Allah mu dai mun gode maka, Allah ka ƙara mana imani na farman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To za mu dan tsaya nan sai aka cika da tambayoyi. In aka dan taɓa tambayoyin kuma sai mu dan bayanai, sai kuma a ci gaba da addu'o'i ko?
Na'am.
Allah ya mana muwafaqa. Akwai tambayoyin ko?
Eh, akwai.
To a dubo a gani. Na'am, to a gaya mai. Tarawih.
Tarawih sai ya cika biyu. Ya bi tarawih raka'a biyu.
Ina ji.
Amma shi da ne Ya cika biyu.
Na ji. To wani ne yanzu yana kallo a online, ba yana nan masallacin ba ne, ya rubuto yana tambaya cewa wai shi bai yi isha'i ba, sai ya tadda ana fara tarawih, wai sai ya bi aka yi raka'a biyu ta tarawihi da shi, aka yi sallama, sai ya tashi ya ci ko biyu, yana nufin shi ya bi mai tarawihi ya yi isha'i. To wannan mu dai a fatawan mu wannan bai yi ba. Fatawar da muka fi sani muke badawa ba ta yi ba, sallar isha'i ba ta yi ba. Bayyo shi mai yin sallar farilla ya bi mai nafila kuma ya ce ya yi sallar farilla, bai yi mu a gurinmu isha'in shi ba ta yi ba, sai ya sake. Amma akwai masu ba da fatawar mai farillar na iya bin mai nafila kenan, ko mai farilla ya bi mai nafila, amma dai hujjar ba ta da ƙarfi kamar wannan cewa dai mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Mu a gurinmu sai mu ce ya sake isha'i, ba ta yi ba. Fatawar da muka ba shi kenan. Allah ya kiyaye mu. Da fatan Allah ya sa ya gamsu.
Na'am.
Na'am, to mu je.
Wallahi game da sallar idi.
Game da sadaki.
Idi, sallar Kamar mutum sai ya je sallar idi.
Sallar idi, to na'am.
Da ya je bayan an gama sai ga ana huɗuba, liman na huɗuba. Kuma mutum sai ya tafi bai tsaya ba. Ya kama kallon shi ma yana sallar idi ko kuwa?
A'a, bai dai kyauta ba. Mutum ya je sallar idi, aka gama sallar idi, sai ya wai tahi bai saurari hutuba ba. To bai kyauta ma kanshi ba.
Na'am.
Saboda ai ita ranar idin, ita hutuba abin da mutane ba su fahimta ba. Duk abin da ya sa mutane ne kaman a ce ana wani taro ne, shugaba zai yi wani jawabi wanda zai amfani mutane, ka ji ga inda ake sa ba, ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba, ga inda aka sa gaba. Sai ka zo taron kuma sai baka tsaya ka saurari me aka ce ba. To me kaga ba ka bar abubuwa da yawa ko? Yau shi ita wannan huɗuba ma'anarta da ta juma'a da ta idi da duk inda aka ce ai huɗuba, taro ne aka yi kowa ya taho. To a samu shugaba ko wakilin shugaba ya yi ma mutane jawabi akan me ya kamata a yi yanzu, wani hali ake ciki, me ya kamata a yi, me ya kamata a bari, me ake yi mara kyau a yi tsawa a kan shi, me ya kamata a yi na alheri a jawo hankalin mutane a kan shi, ya me duniya ke ciki a faɗakar da mutane. Abinda ma'anar huɗuba kenan.
Na'am.
Wasu sun ɗauka huɗuba kawai kamar karatu ne surur ka saurare kawai shikenan ana karatu ka ta yi. Abinda da ya haifar da wannan saboda mutane ba jin abin da ake faɗi suna yi ba. Kamar a kira ne a ce kamar misali a ce a zo wani taro, gwamna zai yi jawabi misali kan wasu muhimman abubuwa. Sai ka je taron an gama shirye-shirye an abin ga, tun gwamna bai fara jawabi bai kai tahiyarka. To me ka ji an ce? Ai kaga baka yi ba. To matsayin huɗu ba ita kenan, ka tsaya ka ji abubuwan da za su amfane ka, me ya kamata ka yi, me ya kamata ka bari, ina ne za a tarbo ka, ina ne za a ɗora ka, shine huɗu ba. To in mutum aka gama sallah bai saurari huɗu ba ba yayi maka shi asara da yawa.
Na'am.
Eh, amma dai ba a ce dai idin shi ba ce ba.
Na'am.
Na'am.
Game da sallar idin again.
Game da?
Sallar idin.
Eh.
Wajen kabbara da ake yi.
Eh, kabbarorin idi.
Eh.
Wani ke tambaya?
Yake a in an yi yake mutum ya so ɗaya kawai sai bai ƙari ba. Sallar ta yi ko duk sallah sai.
In yi kabbara ɗaya ya zama sauran kabbarorin duk bai yi ba.
Yau eh ka daga hannun nan ba.
To daga hannun yake ma, to ai dama yadda abin yake, kabbara farko kadai ake daga hannu.
Na'am.
Za ka ga mutane suna ta haman haka, suna ta haman haka. Duk mutum bai sani ba ne, ai kabbara farko kawai za ka ɗaga hannu, Allahu akbar, kabbara harama.
Na'am.
Sauran kabbarorin duk da baki kawai ake, ba a ɗaga hannu.
Na'am.
Ba a ɗaga hannu.
Na'am.
An fahimta ko?
Daga kabbar farko kawai ta kabbar harama Allahu akbar ita za ka ɗaga hannu. Sauran kabbarori duk ba ɗaga hannu a cikinsu, kabbara kawai ake yi.
Na'am.
Yau.
Na'am, sai kuma itikafi.
Game da itikafi.
Eh, to mutum ya zo wajen karatun Qur'ani. Shine yawan karatun Qur'ani, amma kun bai riƙe alwala.
Bai da?
Riƙe alwala.
Eh.
Ba kan kalla ba matsala ce babu ko.
Eh, to mutum ne, to tunda haka Allah ya shi ta abin shi haka nan mana.
Na'am.
Eh, mutum wai mutum ya shiga itikafi yana yawan karatun Alkur'ani, amma kuma Allah ya sa shi bai ta riƙe alwala. To sanda ta warware in yana iya zuwa ya sako. Sanda kuma ya ji abin ya yawa ya ta karatun shi hakan. Eh, Allah zai amsa ai tunda ya zama in ya zama mai kamar lalura ke. Ya ta karatun shi kai ya bar karatun Alkur'ani da ya ta yi. Da ma shi itikafi ai abin da ake so a yi a wajen itikafi kenan karatun Alkur'ani, sallah, sai nau'o'in zikiri.
Na'am.
Salatu annabi, istighfari, hailala, tasbihi, mutum ya ta yi abin da ake shigowa itikafi a yi kenan. Duk da yake wasu na shiga itikafi wasu ayyukansu na bukatun duniya. Eh, akwai masu wannan ko? Mutum na da wani adadin wani abu da yake son ya yi, Allah ya kawo mai buɗin duniya. Ya ce bari in shiga itikafi. Kaga wannan ya ɗan sa shirkan garari a ciki kaɗan. Eh, ibada ya zo yi amma yana da wani kuma guri daban. Abinda ake so ka shigo tunda ibada ce ka zo yi dan Allah. Karatun Alƙur'ani, sallah, nau'o'in zikiri, istighfari, hailala, salatin annabi, tasbihi, takbiri da sauransu. Ba kuma laihi ba ne in ka gama azkaranka da ibadunka kuma kai addu'a abin da kake so Allah ya. Amma kada ya zama ka shigo itikafi ka cokan dan kawai kana son kai wani adadi na wani buƙatar ka ta duniya.
Na'am.
In kai haka ka samu tawaya a cikin ibada.
Mm.
To Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Jalalaini ne ko? Tafsirin Jalalaini ne. Allah ya gafarta ma iyayen nata. To, to ba komai, Hajiya Rukayya da uwarta addu'a Allah ya gafarta ma kowace wanda duk suke nufin, to Allah ya gafarta mata, za mu sa su cikin addu'a. Na'am, sai wace tambaya?
Na'am. Sai gaba da sallar idin.
Sallar idi kuma.
Eh.
To mu je mu je.
Yau akan ya ce to ya zo masallacin, lokacin da zo masallacin ya bai samu ba. Sai ce kawai samu.
Eh.
Ni tashi shi ma kan kabar
Ya haka zai idan mutum ya zo sallar idi ya samu raka'a ɗaya ko idan liman ya sallama sai ya miƙe ya kawo ta biyun da kabbarorinta kamar yadda aka yi.
Na'am.
Eh, kamar yadda aka yi ta baya nan haka zai yi ta.
Na'am.
In ya miƙe tunda ya riga ya kabbara har in liman ya sallama ya miƙe sai ya kabbara shida.
Na'am. Na'am.
Sannan sai ya ruku ya sujada abin nan.
Na'am.
Ya rama ɗayan da ba a kai ba.
Na'am.
To akwai wata tambaya? Na'am. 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 To ga wani gaba ga wani baya, me kuke? Eh. A'a, ko ba gidan haya ba dai, inda mutum ke zaune ba ka daga kai sai iyalanka ba ne. Akwai iyalan wasu ko akwai wasu mazajen wasu a gurin. Kai namiji in akwai matan wasu ba naka ba, to bai halarta ka riƙa kowace irin shiga ka ga dama ba. Ka riƙa yin shiga ta mutunci. Haka kuma matarka in akwai wasu mazajen da ba kai ba, dole ne ta riƙa kula da kanta, tana lulluɓe jikinta kamar yadda shari'a ta ce.
Na'am.
Kwarai kuwa, me yasa aka ce in mace za ta fito waje ta yi lullubi ta yi kaza? Saboda ai wasu mazaje za su ganta wanda ba mijinta ba. To in ya zama ko a cikin gidan ma wasu mazaje za su ganta wanda ba mijinta ba, dole ta zama ta kame kanta sosai. Kai ma kuma dole ka kame kanka in ka san akwai wasu mata wanda ba naka ba, dole ne ka kula da kanka. Wajibi ne haka. Amma inda ka kai sai iyalanka ne, kaga komai kana iya sakewa ko? Ita ma mata in ta san daga ita sai mijinta ne, tana iya sakewa da take son ta yi. A'a, ai shikenan, iyakar tambayar dai wannan labari ne kuma zaka ba da ita tambayar iyakar ta kenan. Na'am. Kaiwa.
Shi ne.
Eh? To yi sauri. Amma yanzu ya musulunta.
To amma a lokacin da yake yin wannan, idan aka lokacin za a yi karatu addini, sai ake wani kirista to shi da sai ya zama cewa har ya fahimci baki kuma ya fahimci larabci. A cikin haka Allah ya ba shi buƙata.
To yi sauri zai mu gane ma'ana.
Wanda kirista suke sai kuma ya ce da wa'azi ce ya daina neman
Sai ya bari.
Sai ya ce to shi kuma ka'idar fasto mace ɗaya ce. A ƙa'idar cikakken ne.
To na ji.
Sai ya ce to shi kuma ba zai iya haƙura.
To sai kai gyara. Sai ya musulunta ne dai dan ya ƙara mata. Eh, amma ba dan da gaske ya musulunta ba, dan ya ƙara mata.
Neman matan.
Eh. To a taƙaice dai na fahimci ƙarshen magana ka, don na ji maganar da tsawo. Mutum ne da yake Kirista kuma yana so ya kame kanshi, amma mace ɗaya ba za ta ishe shi ba, ya san kuma su Kirista mace ɗaya ake aure ko, sai ya musulunta, amma ba don son musuluncin ba, don ya ƙara mata ko ɗaya ko biyu ko uku ko. To ai abin yayi yawa mana. Eh, in dai dan Allah ya musulunta, ya musulunta dan Allah, Allah ya karɓe shi. In kuma ya musulunta ne kawai dan ya samu daman ƙara miji, ƙara mata, to musuluncin shi bai yi ba gaskiya. Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. In ya musulunta ne kawai dan ya samu daman ƙara mata, to wannan musuluncin shi bai yi ba. Ba dan Allah ya musulunta. Bari daga baya in an tashi ka zo kai mun bayani. To alhamdulillah, muna da ɗan jawabai da za mu yi, ba a tambayoyin kawai za tambayoyin ba karewa za su yi ba.
Na'am, akan wata baiwa Allah ce ta tambaya. An ban mata marayu. Shi ne ta ce zakka da fitr za ta yi musu ko kuwa dai ta
An ban mata marayu, in suna da wani abu su marayun ta yi musu a cikin dukiyarsu, kuma ba su da abin da za a yi musu, in tana da iko ita ta yi musu, kuma ba ta da iko shi kenan. To alhamdulillah, muna ma Allah godiya. A hakura hakan, a hakura hakan. Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan ni'ima ta musulunci da imani da kuma gudanar da irin wannan aiki na karanta littafin Allah mai girma, Alkur'ani. Abinda muke roƙon Allah subhanahu wataala, abinda muke karantawa da mu da ke karantawa da masu saurare, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa da wanda muke saurare din. Abinda Allah ya hana, Allah ya ba mu ikon nisanta shi. Abinda Allah ya ce mu yi, Allah ya ba mu ikon yi. Kuma muna roƙon Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya gafarta zunubanmu. Wannan wata na Ramadan mai albarka, Allah ya ba mu alkhairan da yake ba bayan shi a ciki, bayan da yake yantawa Allah ya sa muna ciki. Alkhairan duk da yake ba bayan shi, Allah ya sa mun samu kaso mafi tsoka. Muna kuma roƙon Allah yadda ya sa muka gana bana, Allah ya sa mu gana baɗi lafiya. Masu taimaka ma addini ta ɓangarori da yawa, ta hanyar al'amura na addini, masallatai da makarantu da mai yin kaza da mai yin kaza, kowa dai Allah ya san irin aikin da yake yi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wanda ya ba da dukiyar shi, Allah ya ninninka mai. Masu ɗaukar nauyin karatuttukan nan namu, su ba da dukiyarsu a je a sa don a yaɗa littafin Allah, a isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ninninka musu abin da suka ba da, bukatunsu Allah ya biya musu, Allah ya kiyaye su daga dukkan sharri. Waɗanda kuma suna da ƙudurin taimakawa ba hali, Allah ya ba su ikon taimakawa ɗin. Muna godiya ga komai da gidajen rediyon da suke sa karatuttukan mu, ana sa a rediyon jihar Kaduna, ana sa a rediyon jihar Katsina. To Allah saka musu da alkhairi. Duk da yake biya ake, amma ai aiki ne na alkhairi, ko muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ga Martaba FM ta Huntuwa, wadda wannan muna alfahari da ita, kuma tana isan mana da saƙonni aikin addini. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara bunƙasa mana gidan rediyon Martaba, ya kuma faɗaɗa shi, ya zama na ba na yankin Huntuwa ba ne, duk ƙasa ya zama ana jin shi. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh?
Ga NTA kuma su ma suna zuwa kullum suna ɗauka, da waɗanda kuma ke biyan su sun ɗaukan nauyin abin suna zuwa, irin su gwamnatin jiha da su Sanata Muntari Ɗan Dutse da ƙaramar hukuma ne ko na ga suna rubutawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai kwamishina Sule Faskari, wanda kuma duk shekara shi ke ɗaukar mana nauyin wanda ake biya na jihar Kaduna. Da Allah ya saka musu da alkhairi. Wani bawan Allah kuma nan muna tare da shi, mafi ƙarfi na martaba ɗin nan shi ke biya. Allah ya saka mai da alkhairi. Ko ban faɗi sunan shi ba, Allah ya san shi kuma ya san kai shi. Kaga musu ba su a yi musu kwarmato. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Yawwa, to kuma muna ƙara dai jawo hankalin al'ummanmu akan mu dawo ga Allah, mu dawo mu hanyar Allah. Irin wannan abubuwa da suka zo, addini an mai da shi siyasa, an mai da shi kasuwanci, to ba fa haka Allah ya ce a yi ba. Addinin Allah ɗaya ne, kamar yadda muke ta faɗi kullum. Aƙidar musulunci ɗaya ce, amma ba a hana fahimta ta rarraba ba. Rarraba fahimta kuma ba ta kawo faɗa cikin addini, ba ta kawo rarraba a ta tsangwamar juna. Addinin ɗaya ne, amma kuma koyaushe wani tsatsauran ra'ayi da wani abubuwa suna shigowa, wanda sai a ta yin abubuwan yadda ba haka Allah subhanahu wataala ya ce ba. Mai yin kuma ba zai yadda cewa shi ba a gaya mai ba daidai yake ba. To ya kamata mu riƙa jin tsoron Allah. Malamai masu wa'azozi, masu da'awa, su riƙa ɗora mutane kan abin da zai zama na gaskiya, tunda ƙasarmu ta zama ba mai taka burki. Takaicinmu kenan yanzu, wannan ƙasar tamu ta zama ba mai taka burki. Duk wanda ya zo, malami ne ba malami ba ne, in dai yana iya da baki, yana iya magana, sai ya kafa lasifika shi ya zagi wanda yake so, ya soki abin da yake so ya soka. Zamani ne na midiya, ya sake a midiya a ita cin mutuncin malamai da shugabanni da wanda bai kamata a taɓa ba. To ya kamata malamai su ji tsoron Allah. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu wata damar da zai zama akwai taka burki ɗin, amma zaman kara zube a ƙasarmu ya yi yawa. Ka zagi wanda ka ga dama, malami ne, basarake ne, shugaban siyasa ne, kowane ne, bai fi ƙarfin a fito a mai kaca-kaca ba. Wannan ba ƙasar da ake wannan sakarcin sai Najeriya, sai Najeriya. Ka gani, wanda ya kamata su hana to su ke yi. Amma wasu ƙasashe ba haka ba ne. Kun ga muna yanzu kowa zagi ake, amma akwai bara ne ko bara wace, akwai wani ɗan yaro buzu buzu haka a Nijar yake, ya fara, shi ba ma ɗan Najeriya ba ne, amma a cikin karatu ya fara maganganu yana ka kiran sunan Shehu Ɗahiru Bauchi yana zagi. Nan da nan Nijar aka taka mai burki, suka ce su ba a wannan sakarcin a nan, ko ma hana shi karatun aka yi baki ɗaya. To mu nan kaga ba a haka, inda mu nan ne ga yanan 'yan iska kawai sai su kafa talabijin ɗinsu su ta zagin kowa. Ga su nan 'yan yara ƙanana, yau ma suka yi karatu, ba su ma je makarantar da ta kamata su je ba, amma su ta zagin malamai, su ta kuma ba shi kenan an zura ido ba mai cewa komi. To Allah ya kawo mana ɗauki. Ya kamata malamai a ji tsoron Allah. Kuma muna ta addu'a wannan zubi da za a yi na siyasa na nan gaba, Allah muna roƙonka luɗufi. Kullum addu'ar da muke yi, zaɓuɓɓukan nan da za su zo nan gaba, Allah duk wanda ka san zaɓen shi da zaman shi akan kujera zai kawo wa mutane ci gaba da kwanciyar hankali da zaman lafiya, Allah ka bashi. In wasu mai son ya wuce ne, Allah ka wutar da shi. In wanda ke ƙasa ne, Allah ka bashi. Amma Allah, wanda duk ka san in an zaɓai ya zauna kan wata kujera zai cutar da al'umma, zai kawo rashin zaman lafiya, zai kawo ta'addanci, Allah ka hana shi in a ƙasa yake. In a kai yake, Allah ka rusa shi, Allah ka sauke shi. Kullum mu addu'a mu kenan. Ba mu da, mu ba 'yan siyasa ba ne, ba mu da wani ɗan takara, ba mu da wani jam'iyya, amma dai kullum muna kiran mutane ba jam'iyya za ku riƙa zaɓa ba, ku riƙa zaɓar mutanen kirki. In ka ga mutumin kirki ko a wace jam'iyya yake, ka yarda da mutuncin shi, kawai ka zaɓa yi ma abin kirki. Yauwa, ba wani wanda za a ce, ba wata jam'iyya da za a ce duk mutanen kirki ne cikinta, ba wata jam'iyyar da za a ce mutanen banza ne duk cikinta. In ka zo wanda ka kai ka gamsu da kirkin shi kawai ka zaɓi, ku zaɓi mutanen kirki ko a wace jam'iyya suke. Ku ƙyale mutanen banza ko a wace jam'iyya suke. Mutanen kirki Allah ya ba su jagoranci ko a wace jam'iyya suke. Mutanen banza da za su cutar da al'umma ko a wace jam'iyya suke, Allah ya hana su. To mu wannan shine fatan mu.
Kuma muna yi ma gwamnan jihar mu addu'a, Allah ya ƙara taimakon shi, dan yana taimaka ma al'amura na addini, kuma yana yin ayyuka na ci gaban al'umma, musamman garin Funtuwa yadda yake mana abubuwa. Allah ya saka mai da alkhairi, da ƙauyuka da gurare. Mun san kuma yana iya bakin ƙoƙarin shi wajen al'amuran a zauna lafiya. To muna mai roƙon Allah ya ji mai jagoranci, Allah ya kiyaye shi, Allah ya biya mai buƙatun shi, da sauran ire-iren shi masu neman al'umma su zauna lafiya, su samu ci gaba, Allah ya taimake su. Allah ya mana muwafaka, Allah ya kiyaye mana dukkan fitinoni. Wannan fito da suka addabi al'ummanmu na kame-kame da ɗauke-ɗauke da sace-sace, wani a rayuwar shi bai taɓa ganin miliyan 1 a hannun shi tashi ba, haka nan kawai a zo a ɗauke shi, a kai shi daji, a yi ta bugu, wai ana neman miliyan 10 ko 20, ba gaira ba dalili. Allah ya kiyaye mu. Allah ka kauda mana da wannan fitinas. Komai ya zo nan ƙasar sai ya zama kalar shi daban. Kidnapping ɗin nan ba nan ƙasa aka fara ba, an yi a ƙasashe da yawa, amma inda suke kidnapping ba kowa suke ɗauka ba, sai wanda aka san yana da kuɗi, in an nemi kuɗin za a samu. Kuma in an je ba wai bugun shi za a yi ta yi ba, ba cutar da shi za a yi ba, a ɓoye shi za a yi dai, a yi ta bashi ma abin da yake so, hankali kwance, amma dai kuɗi ake so, a kawo kuɗi a ba da. To ka kama mutum kuɗi kake so, kuma kai ta jibgar shi, ko an kawo kuɗin, to kuma dukan na me? Kai kuɗi kake so, to duka zai baka kuɗi ne? To Allah ya kauda mana, Allah ya kauda mana, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jami'an tsaronmu masu aiki tukuru don a zauna lafiya, Allah ya taimake su. Wanda suke ɓata gari kuma masu taimaka ma masu ɓarna, Allah kai mana maganin su. Da farkon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabatan mu duka Allah kai musu gafara. Waɗanda suka rungumi addini da hidiman masallacin nan da sauran abubuwa na addini kafin zuwan mu, Allah ka san su, ba sai mun lissafa su ba, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka lulluɓe su da rahama, Allah ka gafarta zunubansu. Mu kuma Allah ka kyauta ƙarshen mu, yadda suka gama lafiya Allah ka samu ma mu gama lafiya. Mai girma Sarkin Maska, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ja kwanan shi, Allah ya ƙara girma. Abinda muke so muke fata Allah ya tabbatar mana da shi a garin Funtuwa, kuma Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Da sauran dattawan mu wanda suka sauran mazan jiya, Allah ya ƙara musu lafiya, ya ja mana kwanan su. Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Ina ganin abubuwa sun yi ko? Yau to kuma akwai Malam Zaharuddin mai midiya, ya ce wannan karatuttuka da muke yi da na bana da na shekaru ma da yawa da suka wuce, mai son audio ko bidiyon ya samu nan ga shagon shi nan jikin masallaci can, hanyar shiga masallacin mata, zai samu. Ko memory yake so a bashi baki ɗaya zai samu, sai ya je su tattauna. Duk mai neman dai karatu, ina neman karatu ko na shekara kaza ko na duka shekarun, to ya je zai samu insha Allah. Na san duk muna da suna farko farkon Bakara ne muka ɗan rasa, ko ka same shi farko farkon Bakara ne babu, amma muna fatan nan gaba za a cike shi insha Allah. Allah ya mana muwafaka. Ina ganin ai sai addu'a ko? To mu kawo salati goma goma ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To masu neman addu'o'insu mabambanta, Allah ya biya musu buƙata. Wanda ke da buƙata Allah ya biya. Wanda ke da matsala Allah ya yaye. Wanda ke da wani da yake son yi ma addu'a yana cikin damuwa, Allah ka yaye. Wanda ke da mamaci yana neman a yi mai addu'a, da wanda ya kawo wata sadaka ya ce a yi ma wa'anan shi addu'a, mace ko namiji, Allah ya gafarta masa. Allah ya biya bukatunmu baki ɗaya. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, na gida da na asibiti, na tsaye da na kwance, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan kuma Allah ya ƙara mana. Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Da farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce salati goma ga annabi ko? Sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya nemi addu'a an sa shi ciki, Allah ya san shi kuma zai biya buƙatar shi insha Allah. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. Malamai za su yi addu'o'i go. Liman, bismillah. Tawaru sai. Bismillah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. Aljilal, bismillah. Amin. Ɓangaren mata, ƙoƙarin da suke su ma ɓangaren mata, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya raya zuri'a su, ya musu albarka. Amin. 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 Ka ara mamar Habibu ta. Kuma akwai baiwa Allah Hajiya Fatima, hadimar masallaci ta ɓangaren mata. Mai ƙoƙari, ta ba ta da lafiya, amma dai an ce ta gargara ta zo wajen rihe karatu, tana nan ɓangaren mata. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ja mana kwananta, abubuwan da take na alheri Allah ya saka mata, da sauran masu taimaka mata matan duka, Allah ya saka mu kowa da alheri. Yan agajin mu duka Allah ya saka musu da alheri, ɗawainiyar da suke yi da kaiwa da komowa duk Allah ya saka musu da alheri. Amin, amin. Amin, amin. Sai wa aka hango ku? Mala Adamu ya addu'a. Yana nan? Shehi. To ma amin, amin, shehi wa. Amin, amin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Amin. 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 Jama'a, Allah shi amsa. Amin. Amin. Amin.
سبحان الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر فإنما يسمى من إنه لا يفلح الكافرون.
Amin.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To jama'a, Allah ya maimaita mana. Allah ya kai mu baɗi lafiya. Karatu na azumi kuma daga yau mun rufe, sai Allah ya kai mu baɗi. Sai dai saura karatuttukanmu da muka saba yi na yau da kullum. Muna karatu kullum bayan magariba zuwa isha'i ranar Litinin.
Sauran wuraren da ake yin karatu.
Oh, to ai ba a ma tsaro ba. Wuraren da suke rirrihe karatu bana an yi delayin, ba a tsara ba. Ai akwai Liman Jabiri, an jima ƙarfe 5 za a rihe karatun shi, da wajen Malam Lawai Jado shi ma yau wajen 5:30 za a rihe karatun shi. Na? Kuma an jima za a rihe wajen Malam Ahidu ko ba cikin kasuwa. To alhamdulillah, da yake da duk wanda kowa ya je na kusa da shi, wanda ya ga zai iya zuwa insha Allah.